تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Wani ɗan jawabi da zan yi takaitacce, nasiha ce da faɗakarwa ga kaina da kuma 'yan uwana musulmi a kan husufi, wato na rana ko na wata. Zamani ya zo an sami faɗaɗa ta ilimin geography da ilimin falaki, astronomy. To tunanin mutane ya ɗan yi nisa, ya ɗauki abu kamar wani abu ne kawai na al'ada. Amma shi musulunci haƙƙun, Allahu huwal haqqu, wan nabiyuna haqqun, wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqqun, wal qur'anu haqqun, was sa'atu haqq. To shi musulunci duk abin da za a yi yana kallonsa ta hanyar da zai haɗa alaƙar mutum da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka shi kusufi na rana ko na wata a musulunci, ba wai a mahangar musulunci ba, shi da wata mahanga, shi abin da ya gani kawai shine daidai a duniya, duk wanda ba nasa ba wani shirme ne kawai. To yasa na ce Allahu haqqun wa Muhammadun haqqun wal Qur'anu haqqun. Duk abin da ba so ba gaskiya bane, ba daidai bane. Saboda haka shi musulunci yana da koyarwarsa akan abin da ya shafi kusufi. Na farko dai, rana da wata akwai duban da ake musu, suna daga cikin zahira ta rayuwa wadda ake amfani da ita ake ƙaruwa yau da gobe. Wata al'ummar a duniya an samu shaiɗan ya zuga su, sai suke bautawa rana, wanda ƙur'ani ya tabbatar mana da akwai masu bautar rana saboda ganin girmanta da yadda take tafiya. To da farko shi musulunci abin da ya fara nuna mana shine inna shamsa wal qamara ayatani min ayatin lahi. Da rana da wata, gudan rana da gudan wata ayoyi ne daga ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala. Suna yin husufi, amma husufin da suke yi ba don komai ba ne, kawai don a nuna ƙudurar Allah ne. Lokacin da ɗan Annabi alaihi salamu ya rasu, aka yi husufi, sai aka fara ɗan maganganu cewa rana ma ta taya Annabi alaihi salamu wato alhini. Da idan da sallar sai ce inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ba sa kusufi saboda wani ya mutu ko da an haifi wani. Wannan shine koyarwa ta farko, aya ce wadda take nuna da rana Allah ce da bata kusufi ba, don Allah shi cikas baya shigarsa. Da wata Allah ne da bai kusufi ba. Wannan ya nuna su kansu su ma bayi ne, suna tafiya ne kamar yanda aka ɗora su, kuma za su kai lokacin da iza shamsu kuwirat, yanda za ta tattare kayanta ta ajiye shi kina ta da kamar baba ita ma, lokacin kauni kuma ya ƙare.